Sai mu daure mu samu nutsuwa, saboda muna wuri na da ya kamata a yi ladabi. Wajen lasafika za ka je sai ta fi, sai ta fi maka kyau, ba za ta yi a nan ba. To ba a gajiya a buɗe hannu mai wa annabi masalati. Ai ƙasa, ai haƙuri. Salatin annabi 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين، ويا صريخ المستسركين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، برحمتك يا أرحم الراحمين، بحق محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa na wannan gari mai albarka, garin Zaria, wannan majalisi na 'yan katako da muka haɗu a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan gaisuwa mai albarka da ta haɗa mu a wannan guri, wadda annabi ya zo mana ita, ita ce sallama, wadda iya sallama da za a yi bayani a kanta da mun ga irin alkhairin da annabi ya kawo mana, wanda annabi shi ya kawo zaman lafiya duniya. Imam Suyuɗi ya yi littafi Kasa'isul Kubra, idan aka bibiye shi kaga shi ma ca'i manya-manya, ba wai ƙanana ba ko? To gashi magariba ta lokaci, amma dai a gurin maulidi ba gurin tafsiri ba ne. To amma tun da na ga ana shauƙin alaramma, zan sa ya ja mana ko da aya ƙwaya ɗaya tak, tunda akwai sauran waɗanda za su zo su sa albarka a gurin, kamar yadda tun safe kowa yake zuwa yake sawa. Malaman da suka fara tun safe zuwa yau, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah kuma ya sa mu gaba ɗin baɗaɗa da mu da su gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana san annabi, mu gan shi a bacci, mu gan shi aka kai mu garinsa. Allah ya shayar da mu alkausara ta manzon Allah. Allah ya ba mu dace a cikin dukkan al'amuranmu. To, Allah ya sani kyanta a ce ƙarfe 2 aka zo nan, sai mota ta ɗan yi mana tsala a hanya. To lokaci ya ƙure, amma duk da haka cikin minti 20 abin da za a gudanar ɗan abin albarka. Alaramma, aya ɗaya zan buƙaci ka ja mana a cikin Alƙur'ani. Farko, in ana zama irin wannan ana son ladabi da nutsuwa da tara hankali buɗe, da duk wanda yake magana a tsaya a saurari abin da yake. Malam ɗazu imama na Juma'a ya yi bayanai masu faɗi wanda suke ɗauke da ilimin muka wanda sun isi gaba ɗaya abin da ya faɗa duniyar musulmi ta tafi a kai. To kamata ya lokacin da ake wannan a nutsu, a nutsu danda da lokaci, tunda har alaramma zai ja min aya, da na ce karanto mana Suratul Hujurati dan mu ga mu kalli fadar manzon Allah.
Nan guri ne na nutsuwa, guri ne ladabi, ba biki muke yi ba, ba biki ba ne. Ibada muke wacce take wajiba a kanmu. Wajiba ce, ko ba mu da rana da ta wuce ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To babu lokaci, sai dai kawai ya duba wani guri ko da alam na sharaha, ka dai nemo mana aya ɗaya, masha Allahu, Allah ya ba mu dace, sai mu abin nan. In lokaci ya bayar sai a yi wani bayanin, ya sai a ɗan yi haƙuri ko, amma doka fa ta tabbata ga Qur'ani. Wa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A daure ai shiru, mu zamanto aljanu ma Allah ya yabe su game da sauraron alqur'ani. Nafarun min aljinni yastami'una alqur'an, saka falamma hadaruhu qalu ansitu ansitu. To mu ma mu daure. Shi alqur'ani shine babbar mu'jiza ta manzon Allah wanda ya gagari duk duniya kuma yake binta bashi.
sallallahu alaihi,
Tare ma yaya ne ne? Bismillah, ko a ɗan mana a uziya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kafin malam ya yi bayani, karatun nan mun zo da niyyar yi guda biyu za mu taɓa a nan. Za mu je gidan alhaji masoyinmu marigayi Alhaji Audu Daula. Guri ne da muka saba mana zuwa duk shekara, ɗan shekara ɗaya biyu dalilai suka hana. Nan ma wannan zuwa mana biyu ke. Waccan shekarar ba mu zo ba, amma waccan ta sama nan mun zo an zauna. Kaga zuwa na biyu kenan, wata ya ce zuwa na uku, na biyar, har na 10. To da daddare muna can ga wanda ya san gidan yake da dama har ƙarfe 1 har 2 insha Allah akwai lokaci a can. To bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Muna neman tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kare mu daga shaidan da shi da mutanensa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-rahman ar-rahim shine Allah. To muna fara wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
To a ramanan ka koma. To shi ke. To na ce da alrama zai ja mana suratul hujurati, to nan ma ba laifi. Wannan aya da ya ja kowa ya sani tana cikin suratul Ali Imran. Ali Imrana madaniya ce. To yayi daidai abinda ake so yanzu mu kwatanta dukkan mutanen nan mun zama yan gata. Qur'ani ya tattara mu yau ga mu a Madina fadar manzon Allah. Za mu kwashi ilimi insha Allah. Wannan aya fa amma ta ƙunshi ma'anoni da yawa. Sai dai maimaita ta don mu saurara, dan iyaye ta dole ne mu dakata ki.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
To mu yi haƙuri. Allah ya ce wa annabi qul, umarni ne ko? Qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Qul ce ne da su ga ya musu ya rasulullahi in kuntum tuhibbuna Allah. Babbar magana. In har suna san Allah, suna ƙaunar Allah, suna neman lada a wurin Allah. Babbar magana. In kuntum tuhibbuna Allah. To mun an ce san Allah, ai duk muna san Allah ko? Muna san Allah. To sai dai yanzu ka iya so na, ni ba na san ka. Kai ma zan iya san ka, kaji kai ban ma ba ka kaunata ko? To da aka ce in muna san Allah yanzu duk mun ansa yayi muna san Allah. To Allah yana san mu? Da akwai abin da za mu yi so mu, akwai abin da za mu yi ki mu. In ka duba Alkur'ani akwai ayoyi 16 Allah ya faɗi yana ki.
Akwai aya 16 Allah ya ce yana so, Allah sa mu ci wanda yake so. Kai ma ka san inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. To akwai aya 16 za mu ji su da Allah ya ce yana so. Amma in kai kana son abu, kana so Allah ya so ka, wani hadisin annabi ya ce sai kai abu uku. Farko, ka zama mai sudukul hadis, ba ka ƙarya. Allah ya raba mu da ƙarya.
Amin.
Ya zama to kana da amana, sannan baka cutar makocin ka. Wannan hadisi ya ce in kana wannan, kai bawa Allah zai so ka. Allah sa mu gwada wannan ma'aikata.
Amin.
Amma fa ca aka yi so, so fa kala kala ne. Muna jin babban malamin nan Warraki ya ce ta asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Ko yanzu misali, kamar kai ne aka daura maka aure, ango ka sha kanshi, masha Allah, abokai aka tara aka raka ka ɗakin amarya. Da suka yi bankwana sai suka juyo, daga kai sai ita. Kaga so take tema, ka so kake ta sannu da zuwa ko inda hali ma a cire ma hula, a share ma gumi, a cire takalma, dan kai daɗe. Duk baka samu wannan baka zauna kusa da ita, sai ka ce da Allah ruwa zaki ego min zan sha. Sai ta kalle ka ta ce Allah ya taimake ka masoyina, baka san inda randar take ba. A yaya kaga ita ce masoyina, misali zan ba ku. Ko wannan son na gaske ne? Misali Allah ne zai magana so kuma, amma aya za ta kai mu ne fadar manzon Allah
sallallahu.
Eh, tunda Malam Suhai ya ce in an ce san Allah, alamar da za a gane mu masu san Allah ne, a ga muna san Alƙur'ani. Kana san Alƙur'ani, kana jin daɗin Alƙur'ani, kana girma masu Alƙur'ani. Duk da an ce san Alƙur'ani, akwai imani da shi, akwai karanta shi, akwai ƙoƙarin gane ma'anarsa, akwai aiki da shi. To bayan ya za a gane kai mai son Alƙur'ani ne kuma sanya maka amfani? Sai an ga kana son manzon Allah, kana ƙaunar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka umarce ka komai ma ka so, ka so ɗanka da matarka da dukiyarka, amma duk an ce ga manzon Allah, wannan sun tashi daga aiki, shine sama. Yace to a gane kana son manzon Allah, ya ce a ganka a sunnar manzon Allah, sunnar ta gaskiya ko da lokaci za mu ji bayani. To shine a nan Allah ran mai ja aya ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, in har kuna son Allah, Allah dole mu so shi. Eh, dan a gane shi ma, ai annabawa da tauhidi suke farawa. Annabi yana Maka, ba a ce a tafi sallah ba, ba a ce a tafi jihadi ba a farko, ba a tafi aikin hajji ba, ba a kama azumin Ramadana ba, duk ba a ce a yi zakka ba, magana ake ta tauhidi. Shi sanin Allah iya da wahala. Tauhidin ba namu na baki yanzu da muke da shi. Masana Allah ma sun ce ba sanin Allah ne yake da wahala ba, iya zama da shi shine mai wuya. Iya zama da shi, in an jima za mu ji bayani, Allah ya sa mu dace. To amma ayata ce in kuna son Allah, in ayar raddi take kan, tunda sura ta sauka kan wafadin Najran, kaga yadda suka riƙe Annabi Isa har zuwa yau, in raddi take a kansu za mu ji. Wasu malamai sun ce kan Yahudi take magana, dan sun ce na halu abana'ullahi wa ahiba'uhu, su ne masoya Allah, su ƴaƴan Allah ne. Ko ku al'ummar Rasulullahi ne da suke cewa suna son Allah, duk ga mu ma mun faɗa yanzu muna son Allah ko? Kuma an ce in har kuna son Allah, la ilaha illallah, san ba zai muku amfani ba. Allah ya ce fattabi'uni, sai kun bi Muhammadun Rasulullah. Allah ya saka da alkhairi, lokaci ya ja, gaskiya ne. Fattabi'uni. To wannan maganar wato bi a nan duk al'amuran suke canjawa. Bin manzan Allah, san manzan Allah, la ilaha illallah. Wannan aya alaramma da daddare dan Allah ka maimaito ta. Ka jawo wannan aya in dare yayi, Allah ya ba mu dace. Eh, Allah ya ce ku so manzan Allah, Allah zai so ku, zai ba ku lada. Allah al-Ghafur ne, Allah ar-Rahim ne. Kafin ya yi mu haka yake al-Ghafur ar-Rahim, azaliyan abadiyya. To tunda mun haɗu saboda Annabi, Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama da rahaman nan taka. Aya tana da faɗin ma'ana, sai ka karo aya ɗaya sai a dakatar da abin.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ya ce ati'ullah wa ati'ur rasul. Anan fa ko? Amma wata aya sai ta ce maka man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa in tuti'uhu tahtadu. Ai mun gama arziki yan uwa, mun gama arziki. Dan Allah mu yawaita, mu dage da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita salati ga Rasulullah. Allah ya ba mu ikon ganin manzon Allah a bacci, mu gan shi a farke. Allah sa bana mu je kabarin manzon Allah. Ubangiji ya ce zai kashe zai raya, mun yadda. To in an tashe mu, Allah ya tashe mu tare da Rasulullah a tutar lawa'il hamdi. Ba ku ce komai ba. Dan uwa, magariba ta taho, Allah ya sani mun zo nan na ciwon kai. A can ma sai da na ɗauko magani da aka siyo min na sha, sannan aka yi wannan. To a yi afuwa, ba a kwan ane ake nema ba. Da alaramma zai ja Fatiha aya 7 a fassara, kamar duk sauran malamai da suka gabatar, za a ga wani minti 10, wani 20, wani 30. To albarka ake nema. To tun da mun haɗu mun tara hankalinmu ko ɗaya, ku ɗaga hannu mai addu'a, Allah ya ba mu istiqama. Mu zama cikakku mabiya manzan Allah. Zuciyarmu ya zama to komai sai manzan Allah. Sannan muna da larura iri-iri ƙasar nan ta, muna da buƙatar addu'a da taimakon Allah. To za mu ƙara addu'a ga duk abin da idame mu, Allah ya yi mana shi. Abin da muke tsoro, Allah ka kiyaye mu, kiyaye mana mutuncin mu da imanin mu. Abin da duk nan muke haɗiyar yawo na arzikin duniya da lahira, Allah ka haɗa mu da alherin duniya da na lahira, ka kiyaye mu daga sharrin duniya da na lahira. Wannan kasuwa da suke assasa wannan maulidi, kwamiti da kowa mai kawo gudunmawa a tafe ko a zaune ko a aljihu, Allah ka masa albarka, ka ƙara haɗin kai, ka sanya alkhairi a wannan tafiya tun daga jagoran gaba ɗaya har zuwa ƙasan gaba ɗayanta. Allah ka raya gidajenmu, ƙasar mu Allah ka ba mu shugaba na gari, Allah ka ba mu shugaba na gari. Shugabannin mu Allah ka tilasta su kan adalci, ka hana su zalunci, alfarmar manzon Allah. Allah ka raya zukatan mu kan ilimi, kan aiki na gari. Za mu yi addu'a kan Allah ya raba mu da sharrin jin mu, sharrin ganin mu, sharrin ayyukan mu. Allah kuma ya kiyaye mu daga fitinar rayuwa. Allah ya fidda mu sanyin nan lafiya, ya ba mu damana mai albarka. Allah ka raba mu da fitinar kabari da azabar kabari. Allah ya raba mu da wuta da halin yan wuta.